Kan dillanci, musamman abin da ya shafi ƙasa, wato aikin saye ko sayarwa na filaye da gidaje ko gonaki, al'amari ne mai girman gaske da yake gudana a dukkan ƙasashen duniya da ɗan adam yake rayuwa. Kowace ƙasa ko gari yana da irin nasa tsarin na aiwatar da wannan sana'a ta dillancin gidaje da filaye ko gonaki, ko ba da hayarsu ga wani ko wasu mabukata, inda wanda ya mallaki gida ko fili yake danƙa ga dillali wanda zai kawo masa mai saye har a ƙulla ciniki a biya. Fili ko gidan nan ya koma ga sabon wanda ya mallake shi. Akwai matakai da hukumomi tun daga kan sarakuna da gwamnatoci ke ɗauka kan wannan harka ta dillancin gidaje da filaye, amma kuma ba su hana a riƙa samun badakala ko rashin gaskiya masu yawa a cikin ita wannan harka ta dillanci ba. Shin wa ke da laifi? Dillalan ne manya da ƙananansu, ko masu filaye da gidaje da suke da buƙatar sayarwa, ko kuwa masayan ne ke da matsaloli, ko laifin hukumomi ne da ba su yi tsari domin ganin cewa wannan sana'a ta gudana irin yadda ya kamata ba? Kowa da irin fahimtarsa kan amsar waɗannan tambayoyi.
Sunana Abdullahi Ismail Gwarzo, Sardaunan Nariya. Ai dillanci abu ne wanda yake in dai har ka yi shi yadda ya kamata kuma ka bi shi yadda ya kamata, ka tsaya akan gaskiya, watan sana'a ce wacce take tana da mahimmanci sosai da sosai, tunda duk abin da zai zama cewar ka yi wa mutum hanyar da zai samu ainihin gurin da zai zauna, ko da na haya ne ko da na mutum ya saya ya gina ne, to ai kaga mutum ba zai iya mantawa da kai ba matuƙar ya samu abin ta hannunka. Saboda haka dillanci abu ne mai kyau in har ka tsaya akan gaskiya. Akwai irin wannan abun nan din, irin waɗannan abubuwan na zargi akan mutanen da suke harkar dillanci. Saboda kuma gaskiya zargin ya zama dole, don ko wasu gaskiya da gangan ma suke yin ainihin abun nan din. Amma akwai waɗanda yake kuma tabbas duk abin da ka biyo ta hannunsu kai, insha Allahu ba ko da ma an samu matsalar, to insha Allahu za su iya bakin ƙoƙarin su cire ka daga cikin matsalar. Amma akwai waɗanda yake lalle zahiri gaskiya macuta ne kawai. In suka riga suka bi hanyar da za su suka riga suka fidda ainihin abu a hannunka, to shikenan, sai dai Allah ya isa. Zai sayan fili ko sayan gida, dukkan shi duk lokacin da aka zo aka kawo maka hidima ta ainihin ka zo ka sayi gida ko ka sayi fili, to ai ya kamata ka tsaya kai bincike sosai da sosai. Dai abin da ya shafi fili, to a zahiri in ya shafi abin da yana da takardun gwamnati ne, to ka bi ta hanyar gwamnati, guraren da ake zuwa ana bincike a abin nan, ka tabbatar da cewa gaskiyar abu kafin ka saya. In kuma gona ce, fili ne wanda ya shafi cinikin irin wannan gona, ana yanka gonaki a mai da su fulotai, to shi kuma ka bincika ainihin wanne ya saya, wanne ya yanka wannan gonar.
Sunana Ɗazun Ya'u, sarkin dillalan gundumar unguwar Ma'azu. To, abin da zan ce, harkar dillanci wani harka ne, wani sana'a ne wanda yake tsohuwar sana'a wanda kowa da kowa yana cikinta kafin matasa su zo su faɗo cikinta a yanzu. Matsalolin da aka samu, mu ma kawai muna kuka da irin waɗannan matsaloli da aka samu akan masu bayarwa a siya. Mutum ne zai baka, zai ɗauko kayan shi wanda za a siyar. Ba zai samu ofishin dillalan ba, zai samu dillalai na waje na kan titi ya ba su talla, su kuma su yi rigima da masu siye da masu siyarwa, a zo a rasa tudun dafawa. Mu a hukumance abin da muke so a tsaftace wannan sana'a, duk wani dillali a tabbatar da cewa yana da ofis ɗin da yake dillanci, kuma ina da shaidan ofis ɗin sannan da yake dillanci, sannan a yarda da shi. Amma in ba haka ba, ɓata garin dillalai sun yi yawa a yanzu da suka shigo ciki. Mafi yawan dillalan waɗansu su ba su da gaskiya, domin sabili da ba su buƙatar su bi hanyoyin da za su yi gaskiya. Shi za su ke kakkashe mana, domin muna da ofis. Don duk dillalin da muka kama shi ma yana dillancin da baya da ofis, tsakani da Allah muna kai shi ga hukuma domin a hukunta shi. Filaye ko da gidaje ne, kafin ka saya ka tabbatar da dillalin da ya kawo maka sayarwa, ɗaya kenan. In ya nuna maka gida ne, kafin a shiri ka tambaye shi gidan nan certificate ike da shi, ko kuwa offer, ko kuma agreement na mai unguwa, ko kuwa na ofishin dillalai.
Ka bincika ka gano abubuwa, idan ka gano sannan ka gano wane ne ya ba da siyarwar nan, ko ba haka ba? Idan duk ka ga wa'annan ka gamsu, shi kenan sai ka ciniki ka biya.